Ake ta hayaniyar an kama shi. Sai na kira jihar da ake abin yake faruwa, nake cewa, nake tambayar wasu daga cikin wa me yake faruwa ne. Na farko dai na ga ba yaro bane, inda ma mu ne ire-iren mu masu jini a jika, a iya cewa kila wa'azi ne yayi zafi. Me ya faru ne? Wallahi maganar da aka gaya min abin takaici. Kuɗi ne masu nauyi. Kun san a kwanakin baya an ce wai an yi zargin juyin mulki ko? Wai jami'an tsaro suna bincike, sai suka gano cikin yunƙurin juyin mulkin an fitar da kuɗi naira biliyan 1 an bashi a samu wai matsafa su yi tsafi juyin mulkin ya nasara. Kaga mu ba za ka taɓa jin wannan shegantaka a cikin mu ba. Wai a baka kuɗi, wai ka tattara bokaye, wai su yi tsafi, wai a kifar da gwamnati.
Shi yasa na gaya maka, in dai har ka samu malamin Izala, ka tsaya ka lura da kyau, dole za ka samu waɗannan sifofin guda uku a tare da shi. Na farko dai, bai jin kunyar ƙarya, bai jin kunyar ya shirga ƙarya a gaban kowaye, bai tsoron Allah, bai tsoron bayin Allah. Duk ɗan Izala maƙaryaci ne na ƙarshen lamba. Sannan na biyu, ɗan Izala mahassadi ne, mahassadi ne na ƙarshen lamba. Shi yasa in ka lura, ɗan Izala kowa yana kai shi wuta ne, baya son ya ga duk wata falala da zai ji an ambata akan bayin Allah, zai inkarinta. Duk wata falala da za a baiwa wani bawan Allah, zai yi inkarin wannan falalar. Kai, aljanna ma gaba ɗaya ya kora kowa daga shigarta, shi kaɗai ya yarda ya shiga aljanna, shi kaɗai. Kai, saboda tsabar hassada irin ta yan Izala, ya kasance ma yasu yasu junansu ma basu bar junansu ba. Tunda Izalar ta karkasu, akwai reshen Kaduna, akwai reshen Jos. Reshen Jos suna kiran 'yan Kaduna 'yan tawaye, 'yan Kaduna suna kiran 'yan Jos 'yan gargajiya. Kuma a haka dukka kowaɗanne suna kallon junansu ne a batattu, 'yan bid'a. To saboda haka shi yasa idan ɗan Izala ya maka hasada ko ya maka sharri ko ya maka wani abu, ba wani abun mamaki bane, ba wani abun mamaki bane. Sannan sifa ta ƙarshe ta yin Izala shine wawan tunani ne da su, wawaye ne na ƙarshen lamba. Malami ne zai fito ya tafka maka wani wawanci wanda kai kana kallo zaka ga jahili ma bai kamata a ce yayi wannan wawancin ba, jahili ma bai kamata a ce yayi wannan wawancin ba. To haka suke. Na farko dai maƙaryata ne, ba su jin kunyar ƙarya. Sannan na biyu mahassada ne na ƙarshen lamba. Sannan kuma abu na ƙarshe kuma wawaye ne a tunani. Haka duk ɗan Izala yake, sai dai in bai cika ɗan Izala ba. To yanzu ka duba wannan wawa, wannan sakare, wannan fasiki. Ana maganan miliyan 2, kaje kana maganar biliyan 1. Ana maganan miliyan 2. Kuma shi wannan sojan da ake magana ba ma wai directly almajirin Sheikh Sani Khalifa bane. Ba directly ba, a'a, shi sojan yana hudda ne da wani daga cikin almajiran Sheikh Sani Khalifa. Ta dalilin wannan almajirin nasa, ya wata rana ya zo ya ziyara wajen shehi, har ya samu lambarsa yana kira yana gaishe shi. Ran nan sai ya kira shi ya nemi cewa yana son a yi musu addu'a. Shehi ya amshi cewa in Allah ya yarda kuwa za a yi addu'a ɗin. Bai san menene akan me za a yi addu'a ba. Sannan kuma ya ce to a bashi account number zai sa abin sadaka. Aka bashi kuma ya sa miliyan 2. Nawa ce miliyan 2 a wajen babban malami kamar Sheikh Sani Khalifa Zaria? Nawa ne miliyan 2? Hidiman miliyan nawa yake? Kuma idan ka ce wai a ba malami abin sadaka saboda ya yi ma mutum addu'a bokanci ne, to ku malaman ku duk ɗaurin aure da za su yi sai an sallame su, duk ɗaurin aure. Shi yasa za ka ga suna tattarawa, su tattara, su tattara ranar Juma'a. A zo a yi ta ɗaurawa, sai an biya su. Ba wani abu da malamin Izala zai yi ba na kuɗi ba. Limanci ma biyan shi ake. Limanci biyan ku ake, ladanci biyan ku ake, duk wani abu biyan ku ake na addini. Akwai mai ci da addini a duniya kamar ɗan Izala? Akwai mai ci da addini a duniya kamar malamin Izala? Komai dan kuɗi kuke yi, ‘yan maula, wanda ku da kanku almajiranku ma sun gane cewa ku ‘yan damfara ne, ‘yan maula ne. Saurara ku ji abin da ɗaya daga cikin almajiranku wanda yanzu kun mamaye da shi malami, bari ku ji abin da yake faɗa.
Yake neman malaman gwamnati wanda suke son duniya. To shi ma I'm sorry to say, ka je gun malaman Izala. Ni wannan ta ce fahimta ta. Idan ka zo ka ce malamai 'yan siyasa sun zama 'yan siyasa, sun zama ɓarayi, sun haɗa kai da 'yan siyasa.
Kawai ka ce malamai, kar ka ambaci ƙungiya. Malaman Izala ne za su fara shan jinin jikinsu. Shine gaskiyar magana.
Kaji? Almajiran ku ma sun gano ku akan kuɗi, ba abin da ba za ku iya yi ba. Ba ku da kunya, ba ku tsoron Allah. Haku za ku fito ku yi magana akan wani. Kwanan nan ba ga yanan ba, bidiyo kuke yaɗawa da account lamba ta ɗaya daga cikin malaman ku, wai a tura muku kuɗi. Wai suna ƙoƙarin gina university. Account number suke sawa. Suna neman taimako, har da lissafo wai mai faskare da mai sai da tumatiri da mai sai da mai yankan kumba. Dukka kowace sana'a kake, kai ƙoƙari ka tura kuɗi. To saboda haka, idan har wani ma zai yi magana akan wato an sa kuɗi a yi cuwa-cuwa da sauransu, to bai kamata a ce ɗan Izala ya yi magana ba. Bai kamata a ce ɗan Izala ya yi magana ba. Ballantana ma fasiki la'ananne irin Lawan Tiramol, wanda mun bincikenmu ya tabbatar mana baran-baran da ubansa, iyayensa ma bai rabu da su lafiya ba. Kai, akwai ma majiyoyi ma da suke nuna mana cewa ɗan luwaɗi ne. Kuma dama ba tun yau ba malamin ku Bello Yabo ya fito ya tona muku asiri, ya faɗa cewa luwaɗi ya koma cikin ahlus sunna, yana nufin yan Izala. Luwaɗi yanzu ya dawo cikin ku.
Luwaɗi ya koma ga ahlus sunna, mutanen mu ko?
To har wani ɗan luwaɗi zai fito ya wata magana akan wani malamin mu, ya wani sharri, ya wani ƙazafi wanda har zai dame mu? Wanda ya yi wa manzon Allah jafa'i, baƙaƙen maganganu, ba irin wanda baka gaya wa manzon Allah ba. Menene abin jan haushi dan kayi sharri wa wani masoyin manzon Allah? Manzon Allah ma baka ban shi ba. Ƙazanta da kalmomi baƙaƙe ba waɗanda baka jingina masa ba. Ka jingina masa kwarkwata, ka jingina masa kalmar hallaka, ka jingina masa sifar dabba. Annabi ba. To menene abun mamaki dan ka jingina ma wani masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bokanci? Me abun mamaki? Kana wani mammaskwaɗa baki sai ka ce tsohon ɗan wiwi, ko da yake ɗan ƙwaya ne dama. Ni na tabbata wannan ɗan ƙwaya ne. Saboda in ba ƙwaya kake sha ba, waɗannan maganganun ba za a riƙa jin irinsu daga bakinka ba. Kai, ko waɗancan maganganun da ka faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ba cikakken ɗan ƙwaya ba, ba wanda zai iya faɗin su akan manzon Allah. To shi yasa muna maka uzuri, kai ɗan ƙwaya ne, ba cikin hankalinka kake ba. Ba cikin hankalinka kake ba.